Honorable Sada Soli, mutanen Jibiya da Kaita in yanzu ya ce ba zai yi takara ba, har ƙara za su iya shigar da shi, saboda sun san rayuwarsa ce za ta koma baya. Kuɗin da ya fara sayan fili a duniya, Honorable Sada Soli ya ba shi su. Honorable Sada Soli shi ya ɗauke shi ya maida shi mutum, ya ɗauke shi ya kai shi jami'a, ya biya mashi kuɗin makaranta, ya ba shi pocket money every month 30,000, abinda mahaifin shi bai mashi ba. Yana gararan ba a cikin gari. Mashinan da ya bada tsakanin hukumar Jibiya, ƙananan hukumomin Jibiya da Kaita sun fi mashina 200. Mutum 97 ya sama mu aiki a matakin federal government. Tun daga 99 da aka tsare constituency Jibiya Kaita. Mun yi Nuhu Gafiya, mun yi Dr. Usman Bugaje, mun yi Honorable Suleiman Salisko. A kawo mana mutum ɗaya da ya aiki kaso ɗaya cikin ukun abin da Honorable Sada Soli. Shi dai wannan yaron da ya wannan maganar, babu wani abu da Honorable Sada Soli bai mashi ba a rayuwa. Idan ka ɗauka, babu abin da ya fi ka gina al'umma, ka gina ɗan adam ta hanyar biya mashi kuɗin karatu ko kuma ka koya mashi sana'a. So wannan yaron, Honorable Sada Soli shi ya ɗauke shi ya kai shi jami'a, yana gararan ba cikin gari. Abin da mahaifin shi bai iya yi mashi ba, ya ɗauke shi ya kai shi makaranta. Ya ɗauki nauyin karatun shi A to Z, sannan ya sa mashi pocket money every month ₦30,000. Honorable Sada Soli na san shi yayi wannan abin.
To amma misali wannan ba za a iya cewa zargi kake yi ba misali.
Ba zargi ba ne ba, ai kamar yadda ya ce ya yi challenge, ni ma ina challenging ɗin shi, abin da na ga ya zo ya ƙaryata in ba a yi ba. Sannan fili wanda a duk duniya babu abin da ɗan adam yake so irin ya mallaki muhalli wurin zama. Fili da zai sayi, Honorable Sada Soli ya ɗauki kuɗin fili ya biya mashi. Duk wani gatanci da jin daɗi da ake ana na rayuwa, ɓangaren karatun shi, filin shi, walwalar shi, babu abin da Honorable Sada Soli bai mashi ba. Sannan abin da nake so ka gane ɗaya ne. Abubuwan da ya ce Honorable Sada Soli bai taɓa empowerment ba da suna ya taimaki al'umma ko wani abu. Ba zan manta ba, mai girma mataimakin gwamnan jihar Katsina Jobe, akwai lokacin da ya je buɗe wasu ayyuka hayin gada wanda tsohon ciyaman ɗin mai Honorable Sabu Umaitan. A ranar ne aka haɗa da empowerment da Honorable Sada Soli zai yi, wanda zai ba wasu kekuna, wasu injinan markaɗe, wasu injinan faci da dai sauran kayayyaki na empowerment. Wanda ba zan manta ba, mahaifiyar shi wadda ta duka ta haife shi tana cikin wadda ta amfana da wannan empowerment da Honorable Sada Soli na keken ɗinki. Abinda na faɗi in ƙarya ne, ya zo ya ƙaryata ni. Na ce mashi kuɗin da ya fara sayan fili a duniya, Honorable Sada Soli ya ba shi su. Honorable Sada Soli shi ya ɗauke shi ya maida shi mutum, ya ɗauke shi ya kai shi jami'a, ya biya mashi kuɗin makaranta, ya ba shi pocket money every month 30,000, abinda mahaifin shi bai mashi ba. Yana gararan ba a cikin gari. Wannan abubuwan da na faɗi guda uku akan shi, ya zo ya ƙaryata ni kamar yadda ya ce ya sa challenge, ba za a iya kawo wanda Honorable Sada Soli ya ɗauki mashin ya ba ba. Sannan abu na biyu, yayan shi wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya yana cikin mutanen da Honorable Sada Soli ya ɗauki mashin ya ba kyauta. Shi ma wannan ya zo ya ƙaryata ni. Sannan Honorable Sada Soli, mashinan da ya bada tsakanin hukumar Jibiya, ƙananan hukumomin Jibiya da Kaita sun fi mashina 200. Misali, duk wani ciyaman na ward da sakatare na ward da ke da kwai Jibiya da Kaita, ward 21, Honorable Sada Soli babu wanda bai ba mashin daga cikin ciyaman ba ko sakatare. A wannan wurin an raba mashin 42. A Jibiya Local Government muna da ibtila'i na security. 'Yan sa kai na cikin gari, Honorable Sada Soli ya taimake su da mashin guda takwas don su yi amfani da shi wurin kai kawo, wurin kare lafiyar al'umma da dukiyoyinsu. Akwai supervisors ward da ake cewa Honorable Sada Soli ya ba su mashina tsakanin Jibiya da Kaita, mashin guda 21. Malamanmu na addini a Jibiya Local Government, Honorable Sada Soli ya ba su mashin guda 10. Haka a ƙaramar hukumar Kaita, Honorable Sada Soli ya ba da mashin 10 ga malaman addini. Abubuwan da Honorable Sada Soli ba za su iya misaltuwa ba na alkhairi. Babu wani aiki na jin kai wanda ba a yi ba. Ina ba da challenging kamar yadda ya ce ya ba da challenge yaran. Tun daga 99 da aka tsare constituency Jibiya Kaita. Mun yi Nuhu Gafiya, mun yi Dr. Usman Bugaje, mun yi Honorable Suleiman Salisko. A kawo mana mutum ɗaya da ya aiki kaso ɗaya cikin ukun abin da Honorable Sada Soli.
To amma wasu za su iya cewa ai shi Honorable Sada Soli ya yi kusan karo na uku, su kuma kila ɗaya ɗaya aka yi haka ko wani abu makamancin haka.
Ai cikinsu su ma akwai wanda ya shekara 2. Sannan kuma duka nake so a dunƙule mani shekara 16 su. Ba za a iya kawo kaso ɗaya ba cikin ukun abin da Honorable Sada Soli. Tun da mutanen Jibiya da Kaita suke ba su taɓa amfana Da wakilci na gari irin abin da suke amfana daga Honorable Sada Soli a yanzu. Honorable Sada Soli a Jibiya Local Government kaɗai sai da ya gina mutane makarantar boko guda biyar. Dr. Usman Bugaje mutumin Bugaje ne. Mutanen Bugaje suka roƙi Honorable Sada Soli alfarma kan ya siya musu bus wadda za ta riƙa ɗaukar ɗalibansu ta kawo natsin su yi karatu saboda a sauƙaƙa musu zirga-zirga. Honorable Sada Soli ya ce bari a yi amfani da wannan dama da Allah ya bada a magance matsalar sunkutukum. Ka je kai wannan Bugaje, Honorable Sada Soli ya gina masa makaranta. Idan ka je Haru Jibiya, mutanen Haru Jibiya, ƙauyen Haru, ratarsa da gwamnan da ke da kwai cikin gari nisan ta ya kai nisa, Honorable Sada Soli ya gina masa secondary school a wurin. Idan ka je Makaɗa, Honorable Sada Soli ya gina secondary school a wurin. Idan ka zo nan Alela Road, Honorable Sada Soli ya gina secondary school a wurin. Banda irin su Gamman Day da aka je aka gina block guda takwas takwas. Banda katafaren ginin da aka yi a asibiti wanda duk Jibiya Local Government babu wani block da ya kai wannan block ɗin girma. An yi lokacin da mace mai ciki mai haihuwa da ƙaramar yarinya ga gado ga gado, saboda muna da matsalar ɗakin haihuwa. Honorable Sada Soli shine ya gina katafaren ɗakin haihuwa wanda in ka shiga ciki ba za ka ce Jibiya Najeriya kake ba, balle ka ce Jibiya. Irin gadaje da kayan aiki da aka zuba na zamani aka mantar da al'umma wannan matsalar da muke da ita. Sannan abin da nake so ka gane, a ɓangaren asibitin Magama, Honorable Sada Soli ya zuba gadaje da katihu da kayan aiki na zamani don a taimaki al'ummar da ke rayuwa wannan fannin. Idan ka dawo ta ɓangaren ilimi, ko kwanan nan Honorable Sada Soli ya ba da kyauta ta JAMB ga ɗalibi 1000 tsakanin Jibiya da Kaita. Wannan program ɗin da aka yi shine program na uku da aka yi duk shekara, na shekara ta uku kenan, ɗalibi dubu dubu da ake ba JAMB kyauta. Sannan akwai malamanmu da aka ɗauka saboda su je su ƙaro karatu ɓangaren koyarwa, mu samu koyarwa mai inganci. Aka ɗauki malamanmu masu burin su masters da PhD aka tura su. Honorable Sada Soli duka daga cikinsu babu wanda bai ba laptop ba, babu wanda bai ba pocket money ba, baccin an ɗauki nauyin karatunsa har su gama. Idan ka ɗauka Honorable Sada Soli, mutum ɗaya ɗaya sassa daban-daban a Najeriya, sai da ya samu mutum 93 aiki, 97 a cikin wannan wakilcin daga 2019 zuwa yanzu. Mutum 97 ya sama mu aiki a matakin federal government. Idan ka zo, Honorable Sada Soli ya yi empowerment, ya taimaki mata.
Amma kamun mu wuce batun aikin nan, wani zo za su iya cewa kila ko an ƙara ma miya gishiri ko wani abu haka. Shin akwai wasu hujjoji da za su iya nuna cewa lallai wannan aiki misali an samar da shi sakamakon shi wannan bawan Allah ya nuna cewa irin ayyukan yi ɗin haka ba kamar shi honorable ɗin bai samu mutane irin yadda ya kamata ba?
Idan ka ɗauka duka wannan maganganun da nake gai, ayyukan da aka yi, ina gayin wuri da location. Saboda ni ma challenge ne na saka, a je a bincika, in ba a yi ba a dawo inda na zo nan ne wannan maganin a ƙaryata ni kamar yadda na zo in ƙaryata shi. Idan ka je, akwai firar da muka yi da Hikaya TV, kiran suna na riƙa yi kamar ina rijista ta makaranta, sai da na kira mutum 97 wanda Honorable Sada Soli ya sama mu aikin, daga ɗan sanda, immigration, wane ne wane ne da sauran wurare a Najeriya. Ai abu ne buɗe. Ai yanzu duk abin da kace an yi, ai hoge ba ta ƙarya sai tona asiri. Sannan holder, kamar yadda yake kira wai mutanen Kaita sun gaji da wakilci, waye mutuwa dai a ba su dama su dama, ka je firar da kai da shi, ka kalli ƙasan comment section nashi, mutanen Kaita ke ƙalubalanta shi kan cewa su tun da suke ko haihuwar Sada Soli aka yi cikin garin Kaita, iya abubuwan da ya masu san kai. Ka kalli hirar comment section ɗin da kuka yi da shi.
To amma har yanzu ana maganar cewa ana fama da matsalar ruwa haka a waɗannan yankuna gabaki ɗaya tsakanin Kaita da Jibiya misali.
Babu wani yanki da muke fama da matsalar ruwa. Idan ka ɗauka kamar garin Daddara, duk wanda ya san garin Daddara ya san matsalar ruwa tana ɗaya daga cikin abin da ta hana garin ya ci gaba. Ka je ka diba dam ɗin da Honorable Sada Soli ya masa bayan gari. Ka je ka diba irin sololi da aka tona masa na ruwa. Mutumin Daddara yanzu ya ma san bai ma san me ake cewa matsalar ruwa ba, saboda yanda aka inganta hidimar ruwansu, ba wai ƙauyen Daddara ba, ko Jibiya Local Government wannan ruwan sun ishe ta. Sannan ka je cikin garin Jibiya Local Government, duk wata sola da ka gani tana zudda ruwa, Honorable Sada Soli ya yi ta. Sannan kuma matsalar ruwa da yake magana kamar water works ɗin mu a nan Jibiya Local Government, wannan in bai sani ba, hurumi ne wanda gwamnatin jiha ke da alhakin yin wani abu, saboda water works ƙarƙashin gwamnatin jiha yake, ba ƙaramar hukuma ba ko matakin federal. Amma duk da wannan abun, Honorable Sada Soli ya amfani da damar da yake da ita wadda Allah ya bashi a matsayin shi na Chairman Committee Water of Resources. Ya shiga ya fita, ya shiga ya fita, sai da ya tabbatar da ya saƙa aikin da ake buƙata a yi a wannan wuri, ya saƙa shi cikin wannan budget na 2026. Ka ce ni na gaya ma, ɗan kwangilar da ka sani har takarda an bashi ta approval a zo a yi aikin, abin da ya rage payment yake jira a yi. A kowane lokaci za a iya zuwa a fara renovating ɗin matsalar da muke da ita ta water works a Jibiya Local Government. Honorable Sada Soli ya jajirce, ya amfani da damar da Allah ya bashi ta zaman shi Chairman Committee Water of Resources na Najeriya, duk da ba ƙarƙashin federal government wannan ma'aikatar take ba. Ma'aikata ce wadda take ƙarƙashin gwamnatin jiha, ita ke da ruwa da tsaki kan ta yi gyaranta ko wasu abubuwa. Amma saboda dama da Allah ya bashi, yake amfani da wannan damar don ya tabbatar da cewa ya magance ma al'ummar shi wannan matsala da suke fama da ita. Ɗan jarida, tun da ake a tarihi, Allah bai taɓa hiddo wani zakara a cikin al'ummar mu ba Jibiya da Kaita irin Honorable Sada Soli. Honorable Sada Soli ba wai ɗan majalisar Jibiya Kaita ba ne kaɗai. Ɗan majalisa ne wanda yake wakilta arewacin Najeriya.
Eh, to amma mutanen Kaita da Jibiya su ne suka zaɓe shi, kuma za a iya cewa su da suka tura shi za su iya neman ya zamana kusan kaso 100% ma interest ɗinsu ne ya kamata a ce ya kare, ya mai da hankali a kai misali.
Yo ai ɗan jarida, baka san wani abu, ka je ko daga bakin Kaita ko Hayin Gada, Jibiya, ka ƙwanƙwasa mutane ka ji yanda suke son barka ga al'amuran Honorable Sada Soli. Honorable Sada Soli, mutanen Jibiya da Kaita in yanzu ya ce ba zai yi takara ba, har ƙara za su iya shigar da shi, saboda sun san rayuwarsa ce za ta koma baya. Ɗan jarida, kafin zuwan Honorable Sada Soli sai da aka waye gari mun samu wakilci na shekara 8, amma ba za ka iya kawo motion guda biyu ko uku wanda aka kawo ba don a kare manufar 'yan Jibiya da Kaita ko kuma wata manufa ta al'umma. Idan ka ɗauka, ba zan manta ba, akwai lokacin da Hamidu Ali, Controller Custom, ya ce a rufe gidajen man da ke bakin iyaka. Honorable Sada Soli shine mutumin da ya fara ƙalubalantar wannan ƙuduri saboda nema ma al'umma shi sauƙi. Ya shiga ya fita, suka yi zaman duk da ya kamata, sai da aka buɗe gidajen mai guda biyu a iyakokin da ke da kwai a Najeriya. Idan ka ɗauka, wannan maslaha ce wadda za ta cutar da al'umma shi na Jibiya da Kaita tunda kan iyaka muke. Amma ko maslaha ce wadda ya magana wadda baki ɗaya Najeriya za ta amfana, tunda ba Jibiya Kaita iyaki da boda ba. Sannan idan ka ɗauka a maganar dokar harajin nan, ya taka rawar gani bila adada. Akwai dokokin da ya shiga hita sai da ya tabbatar da ba za su cutar da talakan Najeriya ba. Idan ka ɗauka, Honorable Sada Soli shi ke jagorantar gungun 'yan majalisunmu na nan Northwest, jihohinmu guda bakwai da ke da kwai. So wai irin wannan zakaran da Allah ya azurta mu da shi shine za mu butulce mu Allah? In banda wasu mutane irin waɗannan wanda butulallu ne, abubuwan duk da ake ma ɗan adam an masu, saboda wata biyan buƙata ka je ka damfari mutum ko kuma wani abu na buƙatar ka bata biya ba, sai ka zo ka riƙa ɓatanci ga mutumin da ya taimake ka. Wannan ba ɗabi'ar mutanen ƙwarai ba ce ba, ɗabi'a ce ta mutanen banza. Ina mai tabbatar maka, Honorable Sada Soli, mutanen Jibiya yanda suke ƙaunar shi, wallahi tallahi, kai ɗan jarida, ya wuce duk saninka da tunaninka.
Amma wasu za su iya cewa a wannan lokaci kamar yadda matasa su ma suka taso jini a jika, ya kamata yadda ya shekaru ɗin nan kusan sama da sha wani abu yana mulki, idan ya koma gida ƙila aka tura sabbin jini, ƙila su ma za su ƙara daga abin da ya kawo misali.
To abin da nake so ka gane, ɗan jarida, ai shi kanshi Sada Soli ba lokaci ɗaya ya tsalle ya kai kanshi inda yake ba. Komai na rayuwa sannu sannu yake farawa. Bai yiwuwa babu wata gogewa da kake da ita a fanni na mulki ko kuma fanni na wakiltar al'umma, dare ɗaya kawai mu tura ka. Ta ina za ka fara? Kamar muna tafiya ne sai a bugo mu reverse. Ya za a yi mutumin da ke da gogewa kan wannan fannin mu ce ya sauka ba wanda bai da gogewa? Ka taɓa ganin inda aka yi haka, ɗan jarida? In dai al'umma ana so su ci gaba. Amma mutanen da ake magana matasa su yi haƙuri, komi daga sannu sannu ake farawa. Akwai mutanen da ai shi kanshi ba wai lokaci ɗaya kai kanshi inda yake ba. Daga mataki na farko haka ya riƙa tafiya, ya samu gogewa da sanin ya kamata da abubuwan da yake da su. Ɗan jarida, duk wasu abubuwa da ka ga mun samu a ƙarƙashin Jibiya da Kaita, ba wai yana da nasaba da constituency Jibiya Kaita ba ne kaɗai abin ya ba da shi. Yana da nasaba da gogewa da yake da ita kan aikin da sanin me ake cewa majalisar da yi. Sannan kuma wannan yaron da yake maganar Honorable Sada Soli bai taɓa zuwa ya ɗauki makulli mashin ya miƙa ba. Mu mutanen Jibiya muna cikin ibtila'i na insecurity.
In banda baya bayan nan da Allah ya yi mana wannan matsalai, sai da aka waye gari ko wane ne kai baka isa ka bar Jibiya ba ka zo Katsina, kamar kana kan nakiya kake. Ɗan jarida, a wannan lokacin sai mu gayyato mutanen ƙauyuka daban-daban mu tara su wurare, ana cikin yanayi na insecurity. Ai duk mutumin da ya san abin da yake ba zai iya gayyatar mutane su baro gidajensu ba. Maybe wurin baro gidajensu wani ibtila'in ya faɗa masu, ko wurin komawa wani ibtila'in ya faɗa masu. Shi yasa Sada Soli ya amfani da mataimakan shi da yake da su Jibiya da Kaita, irin suka bar shi, yasa suka wakilce shi ta hanyar aika ma mutane saƙonnin mashina da wasu abubuwa da aka yi.
Wani kira kake da shi daga ƙarshe saboda lokaci?
Ina kira ga al'ummanmu na Jibiya da Kaita, mu dai abin nan a zahirance yake. An wakilce mu baya, mu diba me aka yi. Yanzu wakilcin da muke kai, an san abin da aka yi. So kawai da mu butulce ma Allah kan ni'imar da ya mana. Duk da dai muna da yaƙinin mutanen Jibiya da Kaita mutanen kirki ne, kuma suna tare da mu 100%. Shi kan shi wannan akwai wata buƙata tashi ce da ta kasa biya, shi yasa ya zo yana irin wannan maganganu na ɓatanci. Sannan ina ƙalubalantar ka, kamar yadda na lissafa ababen da aka yi maka da ababen da aka yi mahaifiyarka, ka fito gidan jaridan nan ka ƙaryata ni. Ɗan uwanka uba ɗaya Sada Soli ya bashi mashin, mahaifiyarka ta amfana da keken ɗinki cikin empowerment da aka je Jobe ya zo ya buɗe a Jibiya Local Government. Hilin da kake takama da shi wanda zaka gina ka zanna da iyalinka, Honorable Sada Soli ba kuɗi kai. Honorable Sada Soli ya kai ka jami'a, ya biya maka kuɗin makaranta, sannan ya sa ma albashi yanda ka san ma'aikaci, duk wata ana baka 30,000 pocket money. Wai duk ɗan adam ɗin da aka yi ma wannan halaccin, in dai mai tunani ne, ya kamata ya aji wata magana, ko da yake ai ya cika zaman ɗan adam ɗin. To mutanen Jibiya da Kaita, muna godiya da irin goyon baya da kuke ba Honorable Sada Soli, sannan muna godiya da irin ƙaunar da kuke nuna mana. Allah ya sanya albarka a cikin yankunan mu, ya ba mu zaman lafiya. Wassalamu alaikum.
DW Hausa, Hausa, Hausa.